Wasu rahotanni daga jihar Adamawa na cewa an samu musayar wuta tsakanin sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya sakamakon hari da su sojojin Najeriya ɗin suka kai akan ofishin 'yan sanda da ke jihar. Menene ya zafi haka har ta kai gaba sojojin Najeriya sun kai farmaki akan ofishin 'yan sanda? An ce an samu saɓani tsakanin wato sojoji da 'yan sanda a checkpoint, wanda hakan ya bayar ga 'yan sanda sun kashe soja ɗaya. Hakan ne ya fusata sojoji, suka je suka yi shirin faɗa, suka je suka kai harin ɗaukar fansa akan ofishin 'yan sanda, wanda hakan ya bayu ga kashe musu ɗan sanda guda ɗaya.
An kai hari a shalkwatan 'yan sandan jihar Adamawa a daren ranar Talata, lamarin da ya ɗage hankula da kuma jefa al'umma cikin yanayi na kaɗuwa a birnin Yola. An shafe rabin sa'a ana ta harbe-harbe a cewar mazaunan kusa da shalkwatar. Wasu majiyoyi na cewa sojoji ne suka kai hari na ramuwar gayya bayan da suka zargi wani ɗan sanda da harbe wani jami'insu. Wata sanarwa da kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa CP Afolabi Babatola ya fitar ta hannun kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa SP Suleiman Yahya Nguroje ya tabbatar da harin tare da yin Allah wadai da rikici da ya barke tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma sojin. A cewar sanarwar, rikici ne ya rikide zuwa musanyen harbe-harben bindiga wanda ya kai ga wani mummunan hari kan ofishin 'yan sanda da ya yi sanadiyar mutuwar wani jami'insu Speta Jacob Daniel. SP Babatola ya ba da umarni a gudanar da bincike na gaggawa domin tabbatar da adalci da kuma dawowar zaman lafiya a birnin. Ya kuma jaddada cewa ba za su sake lamuntan duk wani kai hari akan jami'ansu da suke bakin aiki ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa SP Babatola ya kuma jaddada muhimmancin rayuwar dukkanin jami'an tsaro tare da shan alwashin cewa za a magance irin waɗannan rikice-rikicen bisa dokoki da ake da su. Kwamishinan ya kuma bayyana ƙudurin rundunar na kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma tare da yin kira da haɗa kai a tsakanin rundunonin tsaro domin kare hakkinsu. Da ƙarshe dai kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa SP Afolabi Babatola ya kuma buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu, inda ya tabbatar da cewa manyan jami'an tsaron biyu suna aiki tukuru bisa tsarin dokokin aikinsu don shawo kan duk wata matsala na tsaro a faɗin jihar.
Abin da ya faru jiya tsakanin sojojinmu da 'yan sanda a bisa abin da ya faru kan hanya a wurin checkpoint da ya kai ga rashin fahimta tsakaninsu, mun zo mun zauna tare, mun tattauna, mun fahimci juna, kuma duka biyu sun sa kwamiti da za su sake bincika abin da ya faru tsakaninsu bisa fahimta da yarda.
Tsaro kuma da aiki ma kasa shi muka sa a gaba, shi suka sa a gaba, kuma za su ci gaba da aiki tare, za su ci gaba da patrol tare, za su ci gaba da kuma zuwa daji saboda su fatattake waɗannan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane saboda a yi fansa da kuɗi. Ba za mu daina ba, su ne enemies namu, ba mu ba ne enemies na juna. Za mu ci gaba da aiki mu ga cewa mun ci gaba da kawo tsaro a wannan jiha. Saboda haka ina kira ga 'yan kasa, kowa ya yi hankuri, kowa ya kwantar da hankalinsa, akwai lafiya, kowa ya fito ya yi harkokinsa, ya yi kasuwanci, a je wurin aiki as usual.
Shin a tattaunawa ku kamar an bayyana asarar rayuka kamar mutane nawa ne?
Mun rasa soja ɗaya da kuma ɗan sanda ɗaya, Allah ya ji kansu. Kuma akwai wanda suka ɗan samu rauni, suna asibiti, kuma ana kan bincike kamar da na faɗa. Kuma in aka gama wannan binciken za mu sake kiran 'yan jarida mu gaya musu, amma dai mun yarda abin da ya faru ya riga ya faru, kuma insha Allah ba zai sake faru ba.
To daga ƙarshe wani kira kake ga al'ummar Adama? Dama waɗannan jami'an tsaro ne waɗanda suke kan gaba wurin ba da tsaro da zaman lafiya a jihar Adamawa, kuma an samu hatsaniya haka bai sake aukuwa ba. Wani
Kamar da na faɗa, gashi na yau dukan suna aiki tare, kuma in ka je duk checkpoint duk suna aiki tare. Ai dama duka ana aiki ma kasa ne. Rashin fahimta ne wanda kuma a kullum yakan faru tun da su 'yan adam ne, tara suke, ba su cika 10 ba. Dan Karamin matsala da aka samu, in Allah yarda, mun yarda ba zai sake faru ba. Kuma daga nan in ka fita za ka je ka same su suna patrol tare, suna aiki tare. Kuma enemies namu, in Allah yarda, za mu ci gaba da kai fada zuwa inda masu garkuwa da jama'a da insurgents suke a jiha. Wannan shine concern namu. Kuma in Allah yarda, kamar da muka saba, kamar da muke yi, za mu ci gaba da ba da tsaro ga al'umman wannan jiha. Shine muka sa a gaba, kuma shine aikin da za mu yi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
To sai dai bayan wani lokaci da faruwar wannan al'amari, an samu yin sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda an samu fahimta da juna, an kuma sami haɗin kai.
'Yan sanda bisa abin da ya faru kan hanya a wurin checkpoint da ya kai ga rashin fahimta tsakaninsu, mun zo mun zauna tare, mun tattauna, mun fahimci juna. Kuma duka biyu sun sa kwamiti da za su sake bincika abin da ya faru tsakaninsu bisa fahimta da yarda. Tsaro kuma da aiki ma kasa shi muka sa a gaba, shi suka sa a gaba. Kuma za su ci gaba da aiki tare, za su ci gaba da patrol tare, za su ci gaba da kuma zuwa daji saboda su fatattake waɗannan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane saboda a yi fansa da kuɗi. Ba za mu daina ba. Su ne enemies namu, ba mu ba ne enemies na juna. Za mu ci gaba da aiki mu ga cewa mun ci gaba da kawo tsaro a wannan jiha. Saboda haka ina kira ga 'yan kasa, kowa ya yi hankuri, kowa ya kwantar da hankalinsa, akwai lafiya, kowa ya fito ya yi harkokinsa, ya yi kasuwanci, a je wurin aiki as usual.
Shin a tattaunawan ku kamar an bayyana asarar rayuka, kamar mutane nawa ne?
Mun rasa soja ɗaya da kuma ɗan sanda ɗaya, Allah ya ji kansu. Kuma akwai wanda suka ɗan samu rauni, suna asibiti, kuma ana kan bincike kamar da na faɗa. Kuma in aka gama wannan binciken za mu sake kiran 'yan jarida mu gaya musu. Amma dai mun yarda abin da ya faru ya riga ya faru, kuma insha Allah ba zai sake faru ba.
To daga ƙarshe wani kira kake ga al'ummar Adamawa? Dama waɗannan jami'an tsaro ne waɗanda suke kan gaba wurin ba da tsaro da zaman lafiya a jihar Adamawa, kuma an samu hatsaniya, haka bai sake aukuwa ba. Wani kira
Kamar da na faɗa, gashi nan yau dukan suna aiki tare, kuma in ka je duk checkpoint duk suna aiki tare. Ai dama duka ana aiki ma kasa ne. Rashin fahimta ne wanda kuma a kullum yakan faru tun da su 'yan adam ne, tara suke, ba su cika 10 ba. Dan ƙaramin matsala da aka samu, in Allah yarda, mun yarda ba zai sake faru ba. Kuma daga nan in ka fita za ka je ka same su suna patrol tare, suna aiki tare. Kuma enemies namu, in Allah yarda, za mu ci gaba da kai fada zuwa inda masu garkuwa da jama'a da insurgents suke a jiha. Wannan shine concern namu. Kuma in Allah yarda, kamar da muka saba, kamar da muke yi, za mu ci gaba da ba da tsaro ga al'umman wannan jiha. Shine muka sa a gaba, kuma shine aikin da za mu yi.
Thank you very much.
You want them to take picture together?
Yes, sir.
Where is the person that said they are
Dan Kano.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba, ya kuma haɗa kan jami'an tsaronmu, ya daidaita zukatansu, ya kyautata niyoyinsu, ya sa su tsaya su hidimta wa ƙasa, su yi aikin da aka ɗora musu akan su tsakaninsu da Allah, ba tare da ciwa juna saɓula ko kuma yi domin nuna ƙarfi akan juna ba. Hakika adawa tsakanin hukumar 'yan sanda da ta sojoji aba ce tsohuwa wacce ta samo asali tun a baya. Ana samun saɓani wani lokacin, 'yan sanda na sukar wasu ayyuka da sojoji suke, kamar da su ma sojoji suke sukar wasu ayyuka da suke yi, wanda ake ganin kamar wata tsama ce ta shigo tsakani wacce ba ta rasa alaƙa da ainihin wato haɗa su aiki. Wani lokacin soja yakan so ya nuna ɗan sanda iko, shi ma ɗan sanda ya nuna cewa to ai ni ma doka nake wa aiki, ba ka da iko da za ka iya nuna wani. Duka waɗannan abubuwa ne da ba su dace ba. Saboda haka muna kira ga su shugabannin tsaro su yi wa tufkar hanci. Duka da soja da ɗan sanda da ma kowaye, duka jami'an tsaro ne da aka zo aka rantsar da su akan za su hidimta wa ƙasa.
Waɗanda suka ci alwashin kare jinanan al'umma da dukiyoyinsu da mutuncinsu, ko da kuwa hakan na yiwuwa na bayuwa ga su rasa rayukansu. To kaga kuwa a ce sun bage ga yaƙar juna, ko wannan ya kashe wannan, ko wancan ya wancan sharri, abu ne da bai dace ba. Ba mu ji daɗin abin da ya faru na saɓani tsakanin ɓangaren su Abba Kyari a lokacin da aka yi kes ɗin Wadume da ɓangaren su Kaftin Balarabe ba, inda kana jin yadda kes ɗin ya taho za ka fahimci cewa akwai tasiri na ɓangaranci a cikin al'amarin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu barka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.